بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa, muna son mu yi bayani a bisa Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani lalle yana da girma a cikin zukatan musulmi. Wannan ko ba don komi ba, don saboda kasancewar shi magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Alƙur'ani ita ce babbar mu'jizar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake karanta Ƙur'ani zai ga abun mamaki, kasancewar shi wannan Alƙur'ani yana magana akan maudu'ai masu yawan gaske. Yana ba da labarin al'ummomi da suka gabata, yana ba da labari na abubuwa waɗanda za su zo, yana ba da labarin ababe na ilimi da sauransu. Alƙur'ani wannan mu'jiza ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa manzon shi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma daga cikin dukkan mu'jizozin shi babu kamar wannan mu'jiza wadda take ita ce Alƙur'ani. Saboda ƙaƙa mutum zai iya, saboda shi wannan Alƙur'ani za mu ga cewa manzo Allah ya zo da wa'annan mawdu'ai waɗanda suke masu yawa, alhali ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne wanda baya rubutu, baya rubutu, baya karatu. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya iya zuwa da wannan Alƙur'ani. Kenan dole ne ya kasance abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar zuwa gare shi. Saboda inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zo da wannan Alƙur'anin, to ai da zai yi magana ne akan guri na Larab wanda suke rayuwa a cikin shi, ya yi bayani akan raƙumma, ya yi bayani akan hori da rashin ruwa da abin da ya kama da haka. Amma wannan Alƙur'ani sai kasance ba haka ba, ya zo da mawdu'ai, dukkan irin mawdu'an da kake tunani, kuma da uslubi wanda yake mai kyau, mai kyawun gaske. Sa'annan wasu suna tuhumar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wannan Alƙur'anin ya ɗauko shi ne daga wajen malaman Yahudawa. Wannan abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake musu raddi. Allah ya ce: "Walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar, lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin." In sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo shi ne daga wajen Yahudawa, to shi wannan Alƙur'ani ya zo ne da harshen Larabci wanda yake mai bayani, bayyananne. Su ko maganar su bata kasance ba harshen Larabci ba. Yana wannan yana ƙaryatar da wannan tuhuma da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaka zai yiwu mutumin da yake cikin irin wannan guri wanda yake dokar daji ya zo da irin waɗannan ababe, da wannan Alƙur'ani waɗanda yake kumshe da ababe kamar haka? Saboda shi Alƙur'ani wannan idan muka diba za mu ga cewa mu'jiza ne ta ɓangaren fasahar shi, ta ɓangaren sanya kalmomin da suka cancanta a gurin da suka cancanta. Alƙur'ani yana magana akan tattalin arziki, Alƙur'ani yana magana akan ɓangarori na siyasa da ɓangarori na ilimi daban-daban. Wannan duka da uslubi wanda yake mai kyawun gaske. Kenan irin wayannan ababe suna nuna mun cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan Alƙur'anin an sauko da shi ne zuwa gare shi. Wa ya sauko da wannan Alƙur'anin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ne subhanahu wa ta'ala ya sauko da wannan Alƙur'anin. Kenan magana Allah ce. Sa'annan daga cikin dalilan da ke gwada mun cewa shi wannan Alƙur'anin maganar Allah ce, kasancewar an saukar da shi a cikin tsawon shekara 23, amma duk da haka Ba ma samun aya biyu wanda suke karo da junansu. Dukkan ayoyin Qur'ani suna tafiya ne akan ma'ana waɗanda ba sa karo da juna. Sannan daga cikin dalilan cewa shi wannan Alƙur'anin magana Allah ce, kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙalubalanci Qurayshawa waɗanda su ne suka fi kowa iya magana, da sauran mutane ma gaba ɗaya, su zo da koda da sura, kwatankwacin sura guda ta cikin wannan Alƙur'anin, amma har yanzu ba su iya yin haka ba, kuma ba za su taɓa yin haka ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira." Ka gaya musu ko da mutane da aljannu za su haɗu akan su zo da kwatankwacin wannan Alƙur'ani, ba za su taɓa zuwa da irin shi ba, ko da sharansu ya kasance mai taimako ne ga shari. Sa'annan shi wannan Alƙur'anin bai kasance ba ya taƙaita akan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye kawai. Yana ba mu labarin wannan lokaci, sa'annan kuma yana ba mu labarin lokaci da ya gabata, kamar ta bayani akan annabawan da suka gabata, annabawa ma waɗanda ba a bayaninsu bai zo ba a cikin littattafan da suka gabata kamar Attaura. Duk da haka, kasancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani ya ba da labarin waɗannan annabawan, Yahuda ba su iya ƙaryata abin da Alqur'ani ya faɗa ba, tare da cewa a cikin garin Madina sun kasance suna rayuwa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan su ma sun gaskanta abin da shi Alqur'ani ya faɗa. Sannan daga dalilan da ke gwada mu cewa shi wannan Alqur'ani magana Allah ne, za mu ga cewa a cikin shi akwai tsawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa wasu abubuwa da ya aikata, kamar lokacin da makaho ya zo wajen shi, shi kuma ya shagalta da manya-manyan Qurayshawa waɗanda yake tsammanin cewa imaninsu ya yi amfani, ya yi ma musulunci amfani fiye da imanin wannan makaho. Allah ya ce, "Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra." Allah ya ce, ya murtsuke huska, sa'annan ya juya baya. Saboda me? Saboda makaho ya zo mishi. Ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, mi yake gwada, yake sanar da kai cewa shi wannan makahon zai tsarkaka, aw yadhakkar, ko kuma ya tuna, wannan tunawar ta amfane shi. Sa'annan daga cikin dalilan da ke gwada mu cewa shi wannan Alƙur'ani maganar Allah ne, abin da ya zo a cikin Alƙur'ani game da ƙissar Zainab radiyallahu anha, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance matar Zaid. Zaid kuma ya kasance yaro ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya danganta shi zuwa gare shi, kenan kamar matsayin ɗa ne a gare shi. Wannan ya kasance al'ada ce ta lokacin wajen Larabawa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon shi sallallahu alaihi wasallam, bayan Zaid ya sake ta, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci ya aure ta. Wannan abin ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nauyin gaske, ya kasa faɗi. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sauko da aya, "Wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshah. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna wataran wa kana amru Allahi maf'ula." Allah ya ce da shi, ka tuna lokacin da kake cewa Zaid, ka riƙe matarka, ma'ana kar ka sake ta, ka ji tsoron Allah, kana ɓoye abin da ke cikin zuciyarka. Wannan ko abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyanar da shi. Kana jin tsoron mutane, Allah kuma shi ne mafi cancanta ka ji tsoron shi. Yayin da Zaid ya biya, ya rabu da wannan mata wadda ita ce Zainab, zawwajnakaha, sai Allah ya aurar maka da ita, saboda kai ya kasance irin wannan danganta ɗa Da Laraba suka kasance suna yi ya zama sababi na rishin auren matansu, sa'annan kuma da ɓata ita ainihin wannan al'ada. Sa'annan daga cikin dalilan da ke gwada mun cewa shi wannan Alƙur'anin magana ce ta Allah, a cikin shi akwai umarni ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zai kasance shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yana umarnin kanshi? Allah subhanahu wataala ya ce: "Wattabi ma yuha ilaik wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin." Allah ya ce ka bi abin da aka sauko maka, aka yi maka wahayi na Alƙur'ani, sa'annan ka yi haƙuri har Allah Ubangiji ya hukunci, domin shine hiyayyen masu hukunci. Allah yana cewa kuma: "Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun." Sa'annan muka sanya ka akan shari'a. Allah ya ce ka bi ta, sa'annan kakkabi san ran waɗanda ba su sani ba. Sannan daga cikin dalilan nan akwai tsoratarwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga sabo da sharrin shi. Allah subhanahu wataala ya ce: "Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan fatir as-samawati wal ard wa huwa yut'imu wa la yut'am qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wa la takunanna min al-mushrikin qul inni akhafu in asaytu rabbi adhaba yawmin 'azim." Ka gaya musu, ya Muhammad, shin wani Allah ne zan riƙa majibincin al'amari, alhali ko shine wanda ya halitta sammai da ƙasai, yake ciyarwa ba a ciyar da shi? Ni an umarce ni da in kasance farkon wanda ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kar in kasance cikin mushrikai, dan ni ina tsoron azabar rana wadda take mai tsanani. Ina tsoron, qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ka ce musu ina jin tsoron azaba ta rana mai tsanani idan ni na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ta rana mai girma idan na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan daga cikin dalilai na hankali wanda suke gwada mu cewa shi wannan Alkur'anin maganar Allah ce, ababen da ya zo da su waɗanda suke sun gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ababen da za su zo a gaba. Daga cikin misali, manzo Allah sallallahu alaihi manzo Allah subhanahu wa ta'ala yana waɗi a cikin wannan Alkur'anin cewa Abu Lahab ba zai musulunta ba, kuma ya kasance haka. Sannan daga cikin ababen da ke gwada mu cewa shi wannan Alkur'anin maganar Allah ne, kasancewar wannan Alkur'anin ya yi daidai da wancan lokacin, sa'an nan kuma ya yi daidai da wannan lokacin, kuma kowane lokaci a nan gaba ko can baya Alkur'ani ya yi daidai da shi. Ga misali, Allah yana cewa: "Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawna." Ce Allah shine ya daga sammai ba tare da wasu gimshikai da kuke ganin su ba. Kaga mutumin wancan zamanin idan ya ji haka, yana ganin sama, ga saman nan kuma babu gimshikai tare da ita. Mutumin yanzu kuma bayan ilimi ya ci gaba, sai ya gano da cewa akwai wasu gimshikai amma waɗanda ba a ganin su. Gimshikan nan su ne na ƙarfi da ke da kwai tsakanin ababen halitta, cewa kowanne yana jan kowanne don su samu daidaito. Wannan wasu ababe ne daga cikin dalilai wanda ke gwada mu cewa shi wannan Alkur'ani magana ce ta Allah, ba magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.